Ko da ta yi mafarki ana binta tana guduwa a mafarki, sai kuma daga baya ta ga suna bin nata, masu bin nata da baƙaƙen kaya, sai ta yi mafarkin, a mafarkin kuma sai ta ga ta zama tsuntsuwa, ta furka ta tafi ta ba su. To wannan shi ne, idan har mutum ya zama a mafarki ko a menene, yanda a mafarki mutum ya yi mafarkin mutane suna binsa kuma har ya zama tsuntsu ya fure, to in Allah ya yarda yana da kariya mai ƙarfi a jikinsa da addu'a. Mugwayen mutane da masu jefa-jefa ko masu wani sammu ko kambun baka ko maita, dukkansu in Allah ya yarda ba za su yi tasiri a kansa ba. Don haka tana da kariya mai ƙarfi, tana da addu'o'i da take yi mai ƙarfi. In ma ba ta addu'ar, ta akwai kariya da Allah ya sanya mata da ya raba ta da wa'annan mutane. Don haka sai ta yi ƙoƙari. Su masu baƙaƙen kaya mutane ne masu cutarwa ko mahassada ko masu wasu jefa mutum a wani masifa. Don haka sai ta dage da yin addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ta da su lafiya. Shi mutum ya ga ya zama tsuntsu a mafarki yana furewa, to ko dai idan har yana ƙarƙashin wasu mutane da sun hana shi sakewa, to zai sami ‘yanci ne. Duk inda kaga mutum yana a mafarki ya zama tsuntsu ya fure ba, to zai sami ‘yanci ne. In bawa ne za a ‘yanta shi, in kuma mutum ne da yake gidan fursuna, Allah zai fito da shi. In kuma mutum ne da kamar an sa shi cikin wani abu, kai ko abun yankin nafin kake, in dai kai mafarkin ka zama tsuntsu kana furewa, zai wahala ka yi wuce kwanaki kalilan za ka fice daga gurinsu. Allah zai ka dalilin da za ka fita. Sannan idan mutum ya zama tsuntsu a mafarki, idan har ka zama tsuntsu a mafarki, to yana kuma iya ba da bayanin bulaguro, ma'ana hijira. Za ka bar garin da kake, za ka yi hijira ka koma wani gari. A gani in dai fa yana furewa, an fahimta? In ko yana zaune a guri ɗaya, wai abin da kwaɗo, ko in ji masu karin magana, wai kwaɗo ya ce wai muna nan, wai kwaɗo drum ya danne shi ko, to a nan ɗin zai ci gaba da zama. An gane? Sannan idan har mutum ya yi mafarkin ya zama tsuntsu a mafarki, to mafarkin yana ba da bayanin wasu ƙalubale da yake fuskanta da tashin hankali da damuwar rayuwa, in Allah ya yarda ya zo ƙarshe a cikin rayuwarsa. Allah ya taimake mu.